نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 13 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 8 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 676 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, wato littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin manufofin da awarsa. Allah kuma ida nufin malam ya ji kanshi, ya shige mana gaba, ya samu ƙarin lafiya. Muna kitabun zakati. Makon da ya gabata mun gama bayani akan babu bayani annal yadal uliya khairun min al yadis sufla, ko? To yau za mu tashi samu bayani ce babu nahyi ani ilhafi fil mas'ala. Wannan babun kuma zai bayani ne game da hani a wajen naciya a wajen roƙo. Ilhaf shine naci, da almas'ala kuma shine as-su'al din, duk da masdar ne amma ana nufin as-su'a, tambaya, roƙo. Wannan babun zai bayani akan haka din. An fahimta? Yawwa, malaici qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Zaid ibn al-Hubab qala akhbarani Muawiyah bin Salih qala haddathani Rabi'ah bin Yazid ad-Dimashqi an Abdullah bin Amir al-Yahsabi قال سمعت معاوية يقول: إياكم وأحاديث، فإن إلا حديثا كان في أهل عمر، فإن عمر كان يخيف الناس في الله عز وجل. سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول وهو على المنبر يقول: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وسمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما أنا خازن، فمن أعطيته عن طيب نفس فيبارك له فيه، ومن أعطيته عن مسألة وشره كان كالذي يأكل ولا يشبع. To wannan hadisi kamar da muka ji, Imam Bukhari samu, Imam Muslim ya samu daga wane? Wato ya samo shi daga malaminsa mai suna Abubakar ibn Abi Shaiba. Abubakar ibn Abi Shaiba ke ce haddasana Yazid bin Hubab. Yazid dan Hubab ya ba da hadisi daga Muawiya dan Abi Salih dan Salih, ya ce haddasana Rabi'a daga Rabi'a dan Yazid Dimashqi daga Abdullahi ibn Amir al-Yahsabi ko al-Yahsabi, Yahsabi da ana karantawa, wannan alqari din da mashahuri. Qala ce sami'tu Muawiya yaqul, na ji Muawiya na cewa iyyakum wa ahaditha illa hadithan kana fi ahdi Umar radiyallahu anhu. Kasheji kashejin ku, tahdir shine iyyakum. A larabci suna musu ce da shi at-tahdhir ko kuma al-igra.
Cewa lalle kashejin ku jama'a da hadisai, illa hadisan kana fi ahadi Umar, sai fa hadisan da suka kasance a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Yace fa inna Umar kana yukhifu an-nasa fillahi azza wa jalla, domin Umar ya kasance na tsoratar da mutane game da Allah Maɗaukakin sarki mabayi mai girma. Umar ya kasance na neman shaida akan abin da aka faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi ne ma'anar kana yukhifun nasa ɗin, ma'ana ya kasance na tsoratar da mutane, ba a barin abin sakaka haka nan. Kun fahimta? To sai ce a wa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ce kuma ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa yaqulu, yana cewa man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufin shi da wani alkhairi, yufaqihu fi dini, sai fahimtar da shi cikin addini. Wa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, kuma na ji dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ana khazin, ni ba kowa ba ne face mai taskacewa, wato mai tarawa, mai ajewa. Faman a'taituhu amma an tibi nafsin, to akwai kuma to ce ana Qasim, ni mai rabo ne. Akwai kuma talazimi da kan daga wannan alkhazin da mai kuma da mai rabo din da alqasim din. Yace faman a'taitu an tibi nafsin, don da na ba cikin daɗin rai, fa yubaraka lahu fi, sai Allah sa mai albarka cikin abin da na bashi din. Wa man a'taituhu an mas'ala, amma don da na bai dan roƙo, wa shiri sharihin da kwalafaci, shine sharhi, dage, kai dage akan abu, kana kalladhi ya'kulu wala yashba'u. To wannan koda na bashi fa zai zama kan mutumin da yake ci ne baya koshi, yayi ta ci, yayi ta ci, amma mene, baya koshi sakamakon wata cuta. Wato sun ce suka buga misali da allazi ya'kulu wala yashba'u da wata cuta ke cewa da'ul kalbi, karnuka dabbobi akan same su da wannan cutar, su ta cin abinci, duk sanda suka sake ci sai kuma mene, sai ya ƙara jin yunwa kuma. To ana cin abincin na ƙoshi kuma ƙara mai yunwa yake ma. To duk wanda aka ya sa roƙon shi ya sa na fita na bashi ba da daɗin rai ba, to abin zai zama masa tamkar mai waccan cutar. Ya ta ci, ana ta bashi dukiyar, abin da dukiya take na amfanarwa shi sai zama ta mai wani amfanin ba, ko da gata ya samu da yawa. Kun gane misali? Me yasa ake cin abinci? Ba na ƙoshi a samu ƙarfi a jika ba? To kai ka ci baka ƙoshi ba. To don da yake roƙo haka, haka za ga dukiyar shi, haka abin zai zama masa, ga dukiyar, ga abin an bashi, amma kuma ba zai masa amfani ba. Sai zama kenan da akwai dukiyar da bata duk abu ɗaya ne a wajen shi ma, har ma gara a ce mene kuma, har ma gara a ce babu. Yau kun banci abin ko? Shine ce kan kalladhi yakulu wala yash'u, zai zama kamar mai ci wanda baya koshi. Allah sa mu dace. Muhallin shahid a nan wajen shine wannan ƙarshen magana din cewa wanda na bai da daɗin rai to shi kenan zai samu albarka, wanda ya ƙwarzabe ni na ɗauka na bashi, to abin zai zama masa fa gara ma babu, tunda zama kamar wanda ake ba kare ne, kamar abin mutum da ke ci amma baya ƙoshi. Allah sa mu dace. Wataƙila mu gama wannan mujalladin ko? Malace qala haddathana Muhammad ibn Abdullah bin Umair qala haddathana Sufyan an Amr an Wahb bin Munabbih an akhihi Hammam an Muawiyah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama la tulhifu fil mas'ala فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا فتخرج له مسألته مني شيئا وأنا له كاره فيبارك له فيما أعطيته. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير، محمد بن عبد الله بن نمير ne ba mu hadisi. حدثنا سفيان، ce Sufyan ba mu hadisi, an Amr, daga Amr, An Wahab bin Munabbih, daga Wahab dan Munabbihin, an akhihi, daga dan uwansa Hammamu dan Munabbih kenan, an Muawiya, daga Muawiya, Allah ƙara masa yarda. Shi kuma ya ce ƙala ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tulhifu fil mas'ala, kar ku yi naci a wajen roƙo. Fa wallah, na tsaye da Allah, la yas'aluni ahadun minkum shay'an, wani cikin ku ba zai roƙe ni na abu ba, fa tukhruju lahu mas'alatuhu minni shay'an, ya zama roƙon nasa ne ya fitar da wani abu daga gare ni na bashi, wa ana lahu karihun, amma kuma bana so, fa yubaraka lahu fi ma daito, kuma a ce an mai albarkacin abin da na bashi. A samsan san wannan mutumi ba zai samu albarkar wannan abun ba. Jama'a, an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. A nan malam Ali ya dan ba da wata fa'ida cewa hukumul, ya ce cikin fa'idun za a samu shi bayanin hukumul ilhafi, wa huwa nahi anhu wa dhahir annahu litahrimi illa idh la sarifa lahu, cewa bayanin hukuncin naci wajen roƙo. Allah kyauta, sai dai inda saboda ya ce kuma haramun ne, sai dai in kuma an samu dalili kauce da ya kauda wannan karatun daga haramci kenan. Ka roƙi mutane dukiyarsu, kamar za mu zo makaranta, duk wanda ke roƙon mutane dukiya ta haram yake ci dan ya tara. Yau ka roƙa a baka, yau ka roƙa, ka je wannan masallacin, ka je wancan anguwa, ka je nan, ka je nan, kana tattarawa, wannan haramun ne. Amma za mu zo mu ji cewa akwai wurare, ko da ce mun karanta ba, akwai wasu wurare aka keɓance yanayi da an halasta mutum zai iya roƙo ɗin, ko ba haka ba? Rajulun tahammala hamalatan, da mutumin da ɗauki lamari, da allazi asabarhu ja'ifa hatta yaqumu salatu rajul min dhawi hija min qaumi, a samu mutum ku ce ka wani fa ya shiga matsala, to wani ya halasta ji mene ya roƙo. Mun kan hadisin ma a Bukhari ko, sai mutum na uku shi ma na manta. Mutum uku dai annabi ce ya halasta su roƙo har sai sun samu abin da ya kange masu wannan matsala din. Amma sana'a, roƙo ta zama sana'a, to wannan fa bai halasta ba. Bugu da ƙari shine za ga mu kuma a ƙasa Hausa ma saboda lalacewa ma har da sarkin maroƙa ake da shi, ko ba akwai sarkin maroƙa ba? Duk garin ka ji akwai sarkin maroƙa, shi mai sana'a shine roƙo. In aka zo ɗaurin auren shi, in aka je neman aure, cewa yake neman aure, ce sarkin maroƙa. Eh, ka bari za a yi biki, in Allah har bashi zai ce yana jira a biki ya roƙo. In kuma wannan bai sallama gidan mutane ce ya zo roƙo ne. To wannan gaskiya jahiliya ce gaskiya wannan abun. To wannan kuma gashi nan systematic roƙo da ake, kowa sai zo ne ya sha wanka, ya zo nan ya ƙirƙiro ƙarya, har da Allah suke wa ƙarya. To yi Allah ƙarya mana, tunda kai baka da lafiya, ba lafiya ka lauka wa Allah rashin ƙarya rashin lafiya. Matarka da ƴarka da mamanka duka iyayenka lafiya lau, amma ka zo kai mene kai wa Allah ƙarya ka ce ba su lafiya. To Allah dai ka tsare mu da wannan masifa din. Yawwa, kamar da muka ji shine su salaf a akasin wannan suke. Salaf abin da suke yi su, to za ga mutum ma saboda tsantsani da karantar da manzon Allah ya musu, mutum aka ce bulala shi za ta faɗi ƙasa ne ma fa, ya ce wane miƙo min, mun kanta da ƙwarai da salihina, wane miƙo min, yana ganin cewa in ya faɗi haka ma ya yi roƙo ne. Da haka ya goma ce sako kan dokin nashi ko raƙumin nasa, ya ɗauki bulalar sannan ya koma. Kuma gashi mun kanta da kuma makon da ya gabata hadisin Hakim bin Hizamin, tunda annabi ya gaya mashi roƙo fa baya halasta fa kaza da kaza kaza. To abin da ya halasta ma in aka bashi nashi, kamar kuɗin gwamnatin aka bashi, sai ya ƙi amsa, tare da haƙƙin shi ne, nashi ne, an ba kowa, amma sai ya ƙi amsa. Me yasa? Ma suka ce saboda kada yana tsoron kada abin zama mai zari'a ko ya samu sassauci akan wancan alƙawari a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya guji wannan abin ma. Ina fatan fahimta. Kamar majalisa ce kuke zaune, kana zuwa ana zuwa ana gulma, ana kaza, ana yaɗa fasadi a ciki. To sai ka daina zuwa unguwan ma gaba ɗaya. Zuwa unguwa asali ya halasta gare ka, wajen ne bai halasta ba, amma sai ka ce ka daina zuwa unguwan ma gaba ɗaya saboda kan ma ka kusanci inda bala'in yake. Ina jin wannan shine ma'anar hadisin wancan wanda ya kashe mutum 99 ɗin.
Ya ƙara da na 100, ko ba haka ba? Allah shi kyauta. Da haka roƙo dai baya halasta jama'a, ballantana mene har ya zama sana'a kuma har ya zama mene akwai sarauta. Abu na biyu malai ce bayanu nazil barakati amma ukhidha bil ilhaf. Wannan yana bayan cewa kwashe albarka abin da aka amsa ta hanyar naci roƙo, Allah sai cire ma albarka. Abin da ake nufi wannan fa, za ka iya samun ka tara gidaje, ka yi mota, ka yi kaza, kana da kaza, kana da kaza, amma kullum abin da wannan dukiya take kai ba ta maka. Alamar cire albarka shine ka ga mutum ga abin ga arziki amma bai cin arzikin shi, to alamar Allah ya cire mai albarka cin arzikin shi kenan. Bai iya kaza, bai iya kaza, to alama Allah ya cire mai albarkacin arzikinsa. Amma alamar Allah ya albarkaci arzikin mutum shine a ga cewa yana kashe kuɗin shi a cikin abin da Allah ya halasta masa ko ya wajabta masa ko kuma sunantar masa da shi, to alamar arziki Allah ya sa albarka shi kenan. Arziki mai albarka za ga cewa mai shi baya kyashin fidda zakka. Da lokaci ya zai kira malamai su fidda zakka, to akwai alama albarka cikin wannan arzikin. Sannan za ga zai ɗauka ya sadaka, zai iya taimakon masallaci, zai taimake wasu musulmi, akwai alamar mene albarka a cikin wannan arziki ɗin kenan. Kun gane? Sannan dangi zai ɗauka zai masu, to alama akwai albarkacin arzikin kenan. Makwabta da mutane da ke rayuwa da su, age group ɗin shi da suwaye daina masu, akwai alama arziki a wannan dukiya kenan. Sannan za ga zai ci abinci mai kyau. Wabtage fi ma ataka Allahu daral akhirah ɗin nan, wala tansa nasibaka min ad-dunya, za ga daina yi. Zai sa sutura mai kyau, zai ci abinci mai kyau, zai gina gida mai kyau, zai hau mota mai kyau, ga kuma zuwa masallaci da sauransu da a lokacin. Wannan akwai alamar albarka a cikin mene, a cikin wannan arziki nashi. Domin amfanin kuɗi kenan, amfanin waɗannan dukiya nan idan ka samu shine su yi maka waɗannan wato sabis ɗin. Amma in ka ga Allah ya baka dukiya ka kasa waɗannan abubuwan da su, to ka binciki dukiyar nan taka gaskiya, ka binciki dukiyar, ka binciki kanka ta ya kake samun dukiyar. Wallahi akwai matsala kenan. Ka zama ɗan dako kenan fa. Ɗan dako me yake da shi? Ɗaukar nauyi kawai ya je aji. Ka zama ɗan dako kenan. A ce ga dukiya kana ji kana gani, sai dai kawai ran da aka je aka kira ka walima wani gida ka ci kaza. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kai in an magana sai ka kawo ka a shagwaba yara su san zafin dukiya. Ai an gama tun da Allah ya suka zo suka fito a cikinka, kai kuma Allah ya baka. Kuma galibin wani kuɗin da Allah dama ai baka kaɗai ake Allah ke ba ba, ya baka ne da na saura. Eh, da kai da sauran aka baka, da ƴaƴan naka da sauran wanda kuke tare da su, ba kai kaɗai aka ba ba. Amma tsakanin da Allah, wani daga cin abin da bai ce maka bambancin dukiya mai albarka da bambancin dukiya mai ne mare albarka. Allah ka ba mu na halas, ka raba mu da halas da haram. Allah ka buɗe mana ƙofofin da suke na halas, ka doɗe mana ƙofofin haram. Ko muna son sa Allah ka ba mu. Ina fata an fahimci wannan abin. Don matsala ce ka gama ci ka je lahira malaku sai ba san ka ba, sai ta jibgar ka wallahi. Allah sa mu dace. To wannan na ji shi da dan abin da malai ya karanto. Akwai wata magana sun karanta mana can hadisin da makaranta na farko, kada mu wuce abin ya zama kuma da shubha. Da Mu'awiya ke cewa ya ji Umar yana yake cewa mutane kada ku ringa sauraron hadisai sai dai mene, il iyyakum wal ahadith illa hadithan kana fi ahdi Umar ɗin nan, fa inna Umar kana yukhifu an-nas fillahi azza wa jalla. Ko abin da yake nufi kenan a daina karatun hadisai sai hadisan Umar. Malamai suka ce abin da ya faru zamanin wato an samu sakaci ne. Na farko akwai 'yan abin da ake ce da su irin Suhab ibn Munafi, mai sunan su wanda suka shiga mene Kwastas kake so ka ce ko? A irin ma wanda sun shiga cikin addinin musulunci din daga kiristanci haka ko yahudanci.
Yawwa, Isra'iliyat, very good. Akwai Isra'iliyat a lokacin, ko ba haka ba? Sannan akwai kuma siyasa ta fara tasiri a lokacin. Kuna fahimta? Siyasa ta fara tasiri a lokacin, shine Mu'awiya yake dode wannan ƙofofi ɗin. Ya ce amma zamanin sai na Umar akwai ƙa'idoji dokoki da hadisan da ya zama kun san su a zamanin sai na ku ci gaba da karanta su da abin nan. Wanda ba a san su a zamanin sai na Umar ba fa, sai a fasa karanta kenan? A dole zai zama abin da Mu'awiya ke nufi yana nufin taka tsantsan kenan. Kun fahimta? Domin shi ma Umar ɗin me yake yi? Tasabbuti yake yi. Idan ya tabbatar, ku ɗauki kissan shi da Abu Huraira da Abu Sa'id Al-Khudri, mun kanta a Muslim ɗin nan kissan shi. Sallama ko? Yayi sallama ya koma ya tafi, ce ya kai mun sallama na fito ba, ya ce annabi ya ce mana ba Abu Musa kai, ya ce na yi maka sallama uku, annabi ya ce kuma aka yi uku ba amsa ba a juya tafi. Ya ce baka isa ba sai ka kawo dalili, a ina ka ji wannan karatun? Abu Umar, Abu Sa'id ya ce, Sa'id Abu Musa ya ce ai Abu Sa'id ma ya san karatun, wani yaro ne, saurayi ne a cikin sahabbai. Aka zo aka samu mala cikin sahabbai, yaya labarin wannan hadisin? Mutane suka yi dariya suka ce Umar baka san wannan karatun ba, duk garin wa bai san da wannan hadisin ba. Ina fatan fahimta. To Abu Hurairah karantarwa, Umar na tsoratar da shi. Har Umar ke cewa in ka ce in daina karantar da hadisin sai in daina, ja baki kai kuma da Allah wannan. Idan kuma ka ƙyale sai in karantar da abu na sani. Sai ce Abu Hurairah ba muna tuhumar ka ba ne, ana taka tsantsan ne kada ku da kuke faɗi kun ji daga manzon Allah a samu waɗansu zo su faɗa ba haka ba ne. So tasabbut da taharrus ne sai na Umar yin gai ba kore hadisan manzon Allah ba ne. Ina fatan fahimta. Amma a ƙarshe kamar da Imamun Nawawi yake faɗa a cikin wannan sharhi nasa na Sahih Muslim, ce a'a, al'amarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga ta gama tabbata, hadisan manzon Allah sun tabbata ta hanyoyi ingantattu da ƙa'idoji ingantattu irin wanda shi Umar ɗin yake bi, shine kai e waye gaya maka, waye shaidarka. Ina fatan fahimci wannan abun. To duk an bi wannan hadisan manzon Allah sun tabbata ka babu wata ɗanɗan, ba wata shakka a gaba da hadisan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Kwanta shehin Imam Muslim yayi wannan dogon bayani ɗin. Allah sa mu dace. To mu koma kan babin karatun. Malai ke cewa qala haddathana Ibnu Abi Umara al-Makki qala haddathana Sufyanu an Amr bin Dinar qala haddathani Wahb bin Munabbih wa dakhaltu alayhi fi darihi bi San'a fa atamani min jawzatin fi darihi an akhihi qala سمعت معاوية بن أبي سفيان يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فذكر مثله. Muslim ya sake samu hadisi daga Ibn Abi Umara al-Makki, daga Sufyanu, daga Amr bin Dinar, daga Wahab ibn Munabbih, ya ce wa dakhaltu alayhi fi darihi, na shiga gidan shi a na shiga wajen shi a gidansa bi San'a, a garin San'a, fa atamani jawzatan fi dari, ya bani kwakwa, kwakwa dai da aka sani a cikin gidansa na ci. An akhihi, ya bani hadisi kuma daga dan uwansa shine abin nan ko abin nan Wahab ibn Munabbih kenan ko. Qala ya ce sami'tu Muawiyah ibn Abi Sufyan yaqulu, na ji Muawiya dan Abi Sufyan ya cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙulu yana cewa fa zakara mithlahu, sai an ɓaci irin wancan hadisi da ya gabata din. Malam cewa haddathani Harmalatu bin Yahya qala akhbarna Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala haddathani Humayd bin Abdurrahman bin Auf qala sami'tu Muawiyah bin Abi Sufyan wa huwa yakhutubu yaqulu inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yaqulu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din wa innama ana qasimun wa yu'ti Allah. Malai samu daga Harmala ibn Yahya, daga Ibn Wahab, daga Yunus, daga Ibn Shihab kale ce sami'tu haddathani Humayd bin Abdurrahman, Humayd ibn Abdurrahman ya bani hadisi dan Auf kale ce sami'tu Muawiyah ibn Abi Sufyan, na ji Muawiya dan Abi Sufyan wa huwa yakhutubu, yana mutane khutba, Ya ƙule na cewa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ƙul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ke nufinsa da wani alkhairi, yufaqihuhu fid din, sai ya fahimtar da shi a cikin addini. Me ma'ana yufaqihuhu fid dini? Ma ma'ana al-fiqhu? Al-fiqhu lugatan huwa madha? Al-fahm. Al-fiqhu lugatan huwa madha? Al-fahm. Walakin hunaka ta'arifun lil fiqh istilahan. Fama huwa ta'rif al-fiqh istilahan? Huwa fahimu madha? Takallamu wa'i Musa masa'an. Fahamu al-idrak.
هو الفهم والإدراك.
Na'am, lugatan. Istilahan? La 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 la. In an ce fulanun faqihu, ana nufin yana da fahimta da idraki kenan. Na koma larabci ba mun sani ba. Na'am. Kun fahimta? Labudda alfaham isra'ila mene? Ma'arifatu ahkami shar'iyya alfar'iyya bi adillatiha at-tafsiliyya. Kun fahimta? Ma'arifatu ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya bi adillatiha at-tafsiliyya. Aka ce fulanun faqihun, yani annahu ya'rifu ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya ma adillatiha ma wa tafasiliha, fa hadha yusamma faqih. Kun gane? In an ce wani bai fahimta mai fiqihu ne a mu a yaren mu, a yaren addini, ilimin addini, ana nufin wani ya san hukunce-hukuncen shari'ar musulunci, ya san kuma da nisi. Misali, mai hukuncin susa kunne mutum na sallah? Kun fahimta? Ya za wannan hukunci ne ko susa kafa haka ko ƙirjin ka abin da mai hukuncin shi mutum na sallah? Ban ji ba.
Halas ne, ba wani.
Ba wani abu. To ka faɗi hukunci, me dalili?
Malamai sun ce sai dai in ta yi yawa.
A'a, ai malamai ba dalili ba ne, domin al'adilar shari'a ma'arufa, alkitabu was sunna wal ijma wal qiyas as-sahih. Sannan kuma akwai al-ahkam kuma wanda suke su kuma abin nan ba suke ba wanda suke suna ahkamun shari'a, akwai subhanallahi ɗayan irin su ash-sharɗu da kuma ash-sharɗu da al-iba, as-siha, al-fasad da sauransu. Al-ahkam wada'iyya, yawa ash-shar'iyya da al-wada'iyya. Shar'iyya su ne ahkam wannan tunda alkitabu, sunna, ijma. Wannan wada'iyya kuma akwai ash-sharɗu, akwai mene kuma ba ji ba, akwai as-siha, al-fasad, akwai mene kuma al mene urf. Wannan duk za su, wannan duk akam ne isti'nasiya, su kuma nasu babin daban, babuka ne daban gida guda uku ga sanan. Akwai akam wannan da urf da istihsan da shar'u man qabla, masalihul mursala da suwaye, duk wani babin su kuma daban. Amma da ka ce mana halas ne mutum ya sosa jikin shi yana sallah, mun ji ka ce halas ko ba haka ba? Ya raga cin akamun shar'iyya, halas, haram, wajibi, wane ne wane, ko ba haka ba? Ka faɗa. To kana buƙatar kawo dalili. To yanzu dalili ne ya rage wa malam Jibrin. Na'am. Alaihi wasallam.
Yana sallah ana zaune da wata yarinya ana ta uban wato toto wata.
To wannan wani hukunci, wato shi safa abin magana daban, kai kuma kana wata magana daban. Wannan aiki ne shi kuma kana cikin sallah ka wani aikin da ba na sallah ba, mai hukuncin shi kuma? Shi ne kai kuma kake magana, shi kuma za ana magana susa ne. Ina fatan fahimta. To yanzu faƙi ba fa dama mu dan mu kafa fa hukunci muke magana ba. Ku gane abin da ake cewa alfaqihu kenan, shine wanda ya san hukunce-hukuncen shari'a musulunci akan abubuwa da kuma ƙa'idu dalilansu da filla-fillansu, kuma ba jumlace ba.
Ina fatan fahimta. Yanzu wanda ya kanta Ahlari, Ishma'i, zai isiya kaza, ya san hukunce hukunce musulunci, amma mene? Ba ala tafsil ba. Kuma wannan a ƙa'ida ta malamai ba a ce da shi faqihu. A ƙa'ida ta wani islam ba faqihi ba ne ko ya hadace muktasar kuwa. Ina fatan fahimta. Shi da mutafaqihu ne, mai ƙoƙarin sanin fiqhu ne, mai ƙoƙarin sanin hukunce hukunce, amma ba faqihi ba ne. Kun fahimci abin ko? To kan mu ci gaba wancan babun, ko ba haka ba? To yanzu me wannan da an ke cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid dini, wannan fahimta hadisin ke ishara kan shi, fahimta luga ko fahimta istilahan?
Mana lura.
To dattijo ya ce luga za ta fi dacewa da nan. Sai wa kuma? Eh, islahiyya, luga islah kenan. Duk wanda bai san babu magana ka kenan, duk wanda bai sa haka maka shari'a ba, bi adillati a tafsiliya ba, shi laysa bi faqihi kenan. Is by extension lam yurid bihi Allahu khairan kenan.
Mana zan iya sa wani
Ina fatan fahimta. A kai magana ka tana na kan hanya. So abin da malamai suke ce, abin da yafi kusa da wannan karatun shine wan yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi dini, wanda Allah ke bi akari sai Allah ya sa mai fahimtar addini din. Ina fatan fahimta. Fahimta mene? Fahimta jumlatan, ya san kaza da kyau, ya san kaza babu kyau, ya san kaza da kaza. Kun fahimci wannan abun ko? Sai zama ya ɗauki wannan abun, ya zama bai jahilci addini din ba. Mai hukuncin sallah ake tada sau, ina ake ajiye, duk ya san wannan hukuncen hukuncen. Allah ba shi fahimta a cikin addini. To wannan Allah ya fi shi alkhairi. To idan ya zama irin wannan mai na luga kawai ya samu wannan alkhairi, to me kake tsammani kuma wanda yake da ya kai matsayi na ta'arifi istilahan kenan? Kenan kaga ƙari ne akan mene? Akan wannan kenan. Ja kun fahimci abun ko? To Allah samu dace. To sannan akwai tarbiyya da hadisin ke karantar da mu jama'a. Shine mene? Me ma'aunin gane Allah na nufin wanda alkhairi? Me ma'auni kenan? Duk ma'aunan da ka karanta Qur'an da sunna nan nuna maka Allah na nufin wanda alkhairi, za ga kusan Saudiya yayi hannun riga da yadda mutane ke kallon abubuwa. Domin mu yanzu a rayuwa, alama Allah na son mutum shine kawai ya bashi duniya. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Hmm? Ha, ina ba ta fahimta. Yawwa, yanzu a kowar awar karatun nan ƙarshen ta da ya san zai samu ₦1,000 ba zai zo ba a wannan majalisin. Watakila wanda ya san zai samu 1,000, 1,000 ta fi wannan abin. To kuma sai a zo a tattauna matsalar da 100,000 ba ta iya bashi ba, miliyan 1 ba ta iya bashi ba. Saboda mene? Mutane bal tu'thiruna da Allah ya ce nan gaskiya ne fa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Me ma'anar tu'thiruna al-hayata ad-dunya? Kamar Allah na maka kenan an ajiye maka a faifai ka zaɓa. In ka gane ayar da kyau, da ka zo zaɓa idan ka fas, hankalinka ras, nan lahira nan duniya, sai ka zaɓi duniya ɗin. To shi sa Allah wannan Allah ya ambaci wannan aya ne mene? Aibatawa da wabbaka mazaɓan duniya ɗin, cewa ka kalle su waɗannan mutanen bayan labarin lahira da aka yi kalla da kaza kaza, sanuqul falatan sa illa ma sha, mene? Illa ma sha innahu ya'lamu jahara. Fa zakir sai zakaru wa tajannabal alladhi salana kubra thumma la yamutu fiha wala Yahya. Duk da wannan katin da aka yi fa, aka bani lahira akwai aljanna akwai wuta ko? To sai Allah ya ce to bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun abqa. Kun fi son rayuwar duniya, alhalin lahiran nan ita ce mafi alkhairi, in ma akwai alkhairin a duniya kenan. Wa abqa, ita ce kuma mafi tabbata in akai kenan. Wannan aiki duk da superlative ne, ismu tabdil ne, amma akan faɗe shi ba tare da wannan ɗan abun ba. Kamar da Allah ke ce Allahu khairun amma yushrikuna, khairun ismu tabdil ne. Kun fahimta? To amma aka ce Allah ne mafi alkhairi ko gumaka da ake bautawa ba. Kun gane karatun? Yawwa, to nan abuka lahira ita ce mene?
Ita ce tabbas, ita ce mafi alkhairi. Amma ƙiri da muzu sai mutane sai su zaɓi duniya ɗin. Kuma mutane da yawa, mafi yawan mutane akan wannan baban suke, tu'thiruna alhayatad duniya, kuna fifitawa, kuna zaɓi rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, alhalin lahira ta alkhairi ce mafi tabbaci. Har cikin mu ustazai ana samun wannan abu, cikin malamai ana samun wannan matsalar, ko ina wannan matsalar ta mamaye ko ina. Ina fatan fahimci wannan abu, sai wanda Allah ya kiyaye. So in kana kallon alkhairai da Allah ke ishara ko Qur'ani akan alkhairai da ake magana, sai ga kullun Allah na maka zaɓin lahira shine alkhairi. Da Allah ce man yuridillahu bi khairi wa faqihu fi din, wanda Allah ya fara alkhairi sai ya fahimta da shi addini. Kaga akwai abubuwa da suke a cikin rayuwa Allah bai kira komai ba sai addini din. Da Allah in ya ga annabi ya zai ce man yuridillahu bi khairin yu'tihi malan, man yuridillahu bi khairin yu'tihi sultanan, man yuridillahu bi yu'tihi jamalan, man yuridillahu bi khairin yu'tihi quwwa. Akwai abubuwa da za a faɗa da yawa, amma sai Allah ya zara kowa komai sai ce mene? Annabi sai ya ce man yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din, wanda Allah ya kira alkhairi sai Allah ya fahimtar da shi addini. Ashe sai ka gane cewa kenan kai da Allah azata da fahimtar addini, da ya azata da zuwa makaranta, Allah nufin ka da alkhairi. Kar ka ga zama Audu tsallan tsiya, Allah ya buɗe maka ƙofa alkhairi ka doɗe kanka. Ina fatan fahimci wannan abin. Ƙoƙari kake na fahimtar addini, kullum kana zuwa makaranta ana kaɗan halas da haram, ka san kaza babu kyau, ko ka taɓa jin malamai sun bayani, ko ballantana ka iya karantawa, ko ka riƙe ka kawar da wani wannan. Allah ya nufe ka da alkhairi, kada ka rufe wannan ƙofa ɗin. To amma akwai sauran wasu abubuwa da mutane suke kallon su alkhairai ɗin, shine an ba mutane duniya, an ba kaza, an ba kaza. To ka sani kai naka yafi kowanne falala. Ina fata an fahimci wannan abin. Hadisi ya zo cikin Bukhari, annabi yake cewa, hadisi sai na Usman ko, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi qur'ani kuma ya koyar. Khairukum, annabi faɗa, mafi alkhairi a cikin ku wanda ya je ya koyi qur'ani kuma ya koyi da qur'ani, to ba wanda ya fi wannan mutumin alkhairi din. Ina fatan fahimta. Ita duniya ɗan ana samu alkhairin, tana da fa'idata daban daban, amma wallahi in Allah aje ka a layin wannan layi da muke na kan addini da kanta karatu da karantarwa ɗin nan, to Allah baka alkhairi fa. Kar ka taɓa rena kanka, kaskantar da kanka a gaban wani wanda ba irin wannan ba, saboda wani abu na duniya har ka koma. Na taɓa jin labarin wani alarmawa yana cewa wai shi wallahi da wannan hadda Qur'ani ma da digiri yayi, da hadda Qur'ani gari digiri. To ga masu digirin na ba je ko ina ba, sun fara aje kayan, sun fara jifa da kayan digirin. Bai sani ba mutum nawa suka yi digirorin gaba ɗaya suka gama suka dawo suna jimamin me yasa ba su damu ahlari suka koya, ko ba akwai su ba? Za su ce su dama ahlari suka iya ba wannan digirin ba, kuma gaskiya ne wallahi. Ai ya fi masa a ce sun iya sun kware a kan shi, wallahi fi masa digiri. A wani san da ba su fahimci wannan karatun ba, sai mun haɗa gaban Ubangiji tukuna. Gaskiya ce da nasiha muke muku a wannan abu. Cewa kun fahimci wannan abu? Allah sa ma ce to kuma jarabawa tara duniya tana ɗiban mutane da yawa. Akwai jarabawa a rayuwar nan jama'a. Yawwa, yanzu akwai wani take da yanzu ana ta yi wani abu, shine wata masifa ke ne dannuwa musulmi, al'ummar musulmi, amma ba su faɗaka a kanta ba. Ita ce magana cewa wai ustazu tsaya da ƙafarka, ustazu tsaya da ƙafarka. Ana nan ana fara yaɗa wannan a social media. Yanzu dai an kusa gama maganan ustazu mai capacity, malami mai capacity, uwar gida mai capacity, amarya mai capacity, ko ina jin an kusa gama da wannan, ko hanzu ana capacity ana ɗanyi ana yi yanzu. To yanzu an fara Ustaz tsaya da ƙafarka. Me wannan Ustaz tsaya da ƙafa yake nufi kenan?
Saki addini ka kama duniya.
Aha. Kun gane matsalar ko? Ma'anar wannan shine ustazu ka daina ustazanci, Je kai abin da kai ma kowa ke ya fito alfahari, kai ma ka je kai. Ka je kai digirorinka, ka je kai neman kwangilarka, ka samo kuɗinka, ka yi kasuwanci ka, kai ma zama aljihunka a cike. Ka yawo da ƙatuwar mota kai ba ka tsaya da ƙafa ka kenan. Shine abin da ake nufi. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma kun san wannan abin masifa ce? Kun san haka masifa ne? Oho, amma mutane ko a jikinsu. Abin da wannan ke nufi fa shine za a wai gari makarantun islami mu gaba ɗaya ba ustazai. Dama makarantun allo mun kashe su. Makarantun allo sun mutu. Sai a ina? Ƴan wasu wurare tsibi-tsibi su ma. Amma maganar mu dai a Zariya nan wajen zai kai dogon tafiya ga makarantar allo ba. Su ma almajiran kullum ƙara ragewa suke, suna yauɗewa. Shi ne taɓa cewa su Nasir Rufa'i, kuna wahala kanku ne akan faɗa da almajirai, ku bari lokaci da baka almajiri ko ɗaya ba. Domin yanayi na hukunta dole a kashe makarantun allo, ba wanda zai rufe su, za su rufe kansu da kansu. Ana haka ko ba haka rayuwa? Yanzu ina bidiyo tape, radio bidiyo da ake zuwa a samu bidiyo a sa ƙato ɗin nan, in yayi abin a bubbuge shi, a bubbuge shi aka tura, in ya tsaya da ina yake yanzu? Ba an wuce shi ba? Yanzu za ka ado da shi ne da ɗaki? To da saurayin haɗa ai ana ganin ya gama haɗuwa kenan ko? Ina ƙaton TV da ake wannan TV ma yanzu ya koma akan wannan abar gata nan. Ina filas CD da ake sa, ina rediyo, ina fitila a ci balbal. To wallahi na ga maka alma irin da wannan almajirancin, in dai an tafi a wannan duniya ake tafiya ba kuma gyara almajirancin aka yi makarantun Allah ba, za a gari ba su ne kawai za su sallami kansu da kansu. Domin su kansu malaman ƴaƴansu ba sa da su gaje su. A da ko malam ƴaƴan za su gaje shi gaba da wannan azauran, amma yanzu ba a wannan abu. Sai kuna ta wahalar kanku ne, kuna kama almajirai, kuna duka, kuna cin zalinsu, duk ba buƙatar wannan. Ina fatan fahimta. Mushkilar da ke faruwa shine ba makarantun allo a yanzu, suna ta nuƙoshewa. Me madadin karatun allo? Islamiyoyi ko? Dama karatun allo su ne suke ba mu tarbiyya, da su ake abin nan ko? To yanzu sun kama hanyar durƙushewa gaba ɗaya, sai aka samar da canji, su ne islamiyya. To islamiyya kuma suna ta yi, ana ta abin nan, kaga ustazai malam da gemu da ɗagaggen wando, ana ta murna, ana nishaɗi, ana zo ana yi. Yanzu kowane ustazi ya fara kanshi tunani, ya fara kanshi tunani, anya a ci gaba haka kuwa? Yana buɗe waya sai ga an ce Ustaz tsaya da ƙafarka, sai tsaya tunani, na tsaya da ƙafata ko ban tsaya ba? Ina fatan fahimta. In ya ga bai tsaya mai zai yi? Zai try ga ya tsaya da ƙafar shi. Gobe mai zai faru kenan? Sai kun ya ce muku ya rubuta takardar resigning cewa shi fa zai ya tafi Abuja, waye Kaduna, ko ya ce maka ya ɗauka ya yi Sundu, ko ya yi Sabon Gari. To wannan yaran naku, makarantar ku islamiyya ku tana buƙatar malamai 15, malami uku sun tafi, an samu gurbin malami uku kenan fa a makarantar fa. Kun samu na ƙasa a makarantar, na biyar, na uku ne tafi, na biyar tafi. Ku yi ta shela kuna neman malamai ku rasa, saboda ustazai suna son tsaya da ƙafa su ma. Ina fatan fahimta.
Kuma malaman Islamiyya masu kyau wallahi sai ga babu.
To kaji Malam Khamis yake cewa ana neman malaman islam, kuma ko yanzu da zaka samu malamin islamiyya zaka samu. Amma yanzu malamin boko, malamin maths, English, chemistry, physics, yanzu kana faɗa za ka cika ɗakin ka ta takardu. Ka ce kada ne malamin zai kanta maka physics, chemistry, biology wayannan, wallahi sai ka kora. Kullum haka ake, sai ka yi kora. Amma maganar islamiyya ka buɗe ka ga da ake duk ga sunan da yawa. Ka je ka islamiyya, mutumin da ba zai shiga aji ba sai ya zo ce da Allah a biya mai shi ma. To a haka ɗin ma fa, shi ma ɗin fa wai alheri ma an sami irin wannan ɗin ma fa. Shi irin wannan ɗin ne ma ake nema a rasa gaba ɗaya fa. Shi ne ake nema a rasa gaba ɗaya. Kuma dukkan mu nan duk wanda ya ɗan tashi wani abu ya ƙoƙari sai a ce ai yanzu kaman na taɓa samun wani yana suna surutu akan babban malami Malam Musa Sahabi a nan, wai ai ka gani da yayi daure yayi karatu. Ha, na ce yanzu kai, yanzu wani kai har zaka ce Malam Musa bai karatu, ba malamin ku ba ne? Ah, malam abin da ke nufi da ya digiri ya masa sai kaza, da abin ya ba da armashi. Na ce yanzu duk abin da yake wannan bai ba da armashi ba, wani abu kuke nema daban. Duk malamin suka karatun boko din, suka karatun boko suke koya muku, Abin da suke muku shine Malam Musa yake muku ko ƙari ma akai. Akwai masu kallon duk wanda bai wannan karatun boko din ba shikenan kawai komin hidimar da yake musu na addini da rayuwa, aure zai mutu ya kulla mai gyara musu, wani mijinta ya koro ta je daidaita, wani gadon suna da kici ya shiga, duk wannan abin da yake na sami wai kawai dan bai tallan digiri ba, wai shikenan suna gashi da na ƙasa ciki, ana aibata shi. Da haka ba shi gari abin da zai faru shine kawai shikenan shi ma ɗan sai ce je kai karatu, ko sai ga sun kori sun koma boko, su ma duk ga gidajen malaman namu nan duk sun koma yan boko, duk sun koma yan boko. Wani ɗan uwa ne fa ɗan shi ya abu ne ya sa ɗan shi makarantar harkar karatun addini yayi kaza yayi kaza, kawai malamai aka shirya wai ya cuci ɗan shi. Dan me ɗan shi na makarantar boko zai ciro shi ya mai da shi haya islam, kuma ɗan yana da ƙoƙari, ai ya kama kashe yaron saboda duniya ce kawai a gaban mutane. To kun ga wannan matsalar Ustaz tsaya da kanka kafa kaɗin nan, ni dai na san dai kawai muna faɗa ne kawai, sai dai ko Ustaz zai muku wa'azi kawai, amma ba wani mataki za a ɗauka, ba wani mataki za a ɗauka. Abin da mu ce da ku ustazai shi da ku kalli Allah, ku raba abin gida biyu, ku yi ta abin da Malam Albani ya yi, ku je ku nemi abin za ku nemi, amma kar ku bar karantar da addini ɗin. Sai ku yi a bisa lokaci da damar da kuke da ita, shi ne lokacin da aka bayar. Irin yadda muke da islamiyya, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma, ka yi da dar islamiyya, duk kana ɗalibai a lokacin, wannan lokacin kuma ya wuce. Ina fatan fahimta. Sai ka raba yaushe ne lokacin zuwa koyon gyaran waya, ina fatan fahimta, yaushe ne lokacin zuwa karanta makarantar boko, yaushe lokacin zaka je ka islamiyya, yaushe zaka je, sai ka kasafta abubuwan a haka, sai zama ku bar al'umma ta halaka ba, ba a tafi an lalace gaba ɗaya ba, alhalin ku Allah ba ku dama ku ɗaukar gama abin nan, dama Allah ne zai biya ku ba mutane ba. Bai kamata ku daina karantar a islamiyu ba, bai kamata ku karantar a wurare, amma ku tsaya da ƙafa kuɗin ta ma'anar kuna neman yadda za ku kula da rayuwarku, amma kuma ku ba ta addinin ba. Kun fahimci wani abun ko? Ran na shiga zare wani ta da shi haka, shi ma ya kawo wannan kukan. Na ce, wa na daina ganin ka da kullum rigula a tanda ne na makarantu tun ajinmu na Aliyu sakatare da nan da ake karatu. Ce wallahi ya buɗe shago ne. Ce ga fa shago an cika da kaya, har da yara yana da su. Na ce to islamiyu fa da kake ce, wallahi babu lokaci, ba lokacin islamiyya. Na ce a'a, to wannan ba lokacin islamiyya, to karatun asibin irin public karatu da ake fa. Ya ce wallahi shi ma duk malam ba a yi. Na ce to kaga wannan ai ba daidai ba ne malam, ko kai mu tsaya da kafa kaɗan ne. Yi dariya. Ce to ai abin da yake faruwa shine yake ba da wata magana wanda kuma wannan abin ya sha faruwa ba ɗaya ba biyu ba. Ya ce cikin ɗaliban islamiyya shi ne ga wata yana lokacin da zai aure, ya je neman aka ci mutuncin shi a kanta, aka wulaƙanta shi akan yarinyar. Shi da ce to ai shi ba ɗan iska ba ne, yana da hanyar da zai nema shi ma tashi kenan. Sakamakon haka ne zama ya watsi. To kuma yanzu mutanen anguwar yan shashaye sun yawa. Ya ce min ya taɓa sa karatu a masallacin su zai karantar da littafi, shikenan kawai, shikenan mukaddima kawai yana fitowa shugaban kwamiti ce mashi mun dakatar da kai, wannan karatun ba zai yiwu ba a nan wajen. Shugaban kwamiti wasu suna jin ina dirawa yan kwamiti ba fa, wallahi mun haɗa wasu yan kwamitin ne fa. In ku yan kwamitin ku lafiya lau ba kwa faɗa da ci gaban addini da ci gaban masallaci, ba da ku muke ba. Muna magana ne da masu kawo ra'ayin riƙau mara ma'ana su sa su hana ci gaban makaranta ko masallaci, su da su muke magana. Amma in ku aikin ku shine na ci gaban masallaci, madalla, kun cire son zuciya, wannan ma muna ma da daldago, Allah ya baku albarka, abu ne ko mai kyau haka. Amma da yawa to kaji aikin su kenan. Cikin su ba mai iya karatun fa. Shi yanzu ya sa masa ya muƙaddima, to dan me zai wani muƙaddima din? Da haka ustaz an dakatar. Yace shi rufe, to yanzu kuma an zo an taru a masallaci kuma yan shashaye sun yi wa anguwa. Wance to malam fa ku ne fa ya kamata ku tallabi yaran nan fa, ku za kantar da su a buɗe masu karatu, wane ne wane ne. Na ce to kace da su mene? Ya ce bai ce da su komai ba. Na ce to ai baka ba da amsa ba.
Ina ba ta fahimta. Ai sai ka biya biki ko? Ai amma biki ne sai ka biya kai ma. Ha haba malam. Sanda kuma tsangwame shi. Kun fahimta? To sai na ce mashi ba haka ake ba malam. Ka je ka ci gaba da karantar da su amma ka sa sharuɗa. Duk wani ɗan katsalan da ya cire maka baki. In sun yadda ka zo ka ci gaba da musu karatu a masallaci. Islamiyyan za ka iya ko ta minti 30 ce ko awa 1 ka buɗe a ci gaba da yi, ka ci gaba da wannan harkar kasuwar. Amma daidai ba ne a bar islamiyu ɗin a koma duka mu tare kasuwa, duka mu tare a boko. Wallahi matsala ne a rayuwa. Allah dai ya samu dace. Man yuridillahu bi khairi yufaqihu fi din. Mutum fa da Allah ke nufi da alkhairi sai Allah fahimtar da shi mene addinin Allah madaukakin sarki, ya zama na fahimta cikin addini. Allah samu dace. Ina cikin wannan magana ga duk wanda karatun da kai masa cewa annabi ya faɗa cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilmi farilla ne akan dukkan musulmi. Kuma wannan farilla ko irin ta mai ahlari faridatu ainin ce, farilla ce ta ainihin, wani bai ɗauke maka. Ka ce to tunda dai ana tana karatu su usta suna ta zuwa an wa ruwanmu, kai ma dole ka je ka yi. Zama malam ne ba dole ba, amma neman ilimi wajibi ne, farilla ne akan dukkan wani musulmi. Malam sai ce Abu Muawiya suke cewa wa inna ko wa inna ma ana Qasim wa Allah. Muawiya ke cewa annabi ya ce ni mai rabo ne, Allah ne mai asali mai badawa. In ka ga na ba da wanda Allah ya ce in ba nake ba, da haka wanda bai cancanta wajen bashi ba. Malam ce babu tafsirul miskin. Wannan babun zai bayanin fassara na waye miskin, waye talaka kenan. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة يعني الحزامي عن أبي الزناد عن أعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: ليس المسكين بهذا الطواف الذي يطوف على الناس فترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان. قالوا: فما المسكين يا رسول الله؟ قال: الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس شيئا. Malam shi haddasana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ba mu hadisin nan. Haddasana al-Mughira, ce Mughira dan al-Hizami shi ba mu hadisi, Mughira ibn Abdurrahman, an Abi Zinad, daga Abi Zinad, an A'raj, daga Imam A'raj, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce laysal miskinu bi hadha tawaf, ba talaka ba ne wanda yake kewaye mutane, bi hadha tawaf abibilla bi hadha alladhi yatufu ala nas, wanda ke kewaye mutane ya je wajen wannan. An ce tawafi, kar ka to ɗaukan mene sa kuma juya kewayawa. Akan ce tawafi ana nufin mene? Kewayawa, cycle, ko ba haka ba? Amma akan ce tawafi ana nufin mene kuma? Je kanan, je kanan. In aka ce wani ya na gan shi ya tsofi zakzak ko Madinatu Zaria, za ka fahimta yana ta kewaya ta kenan, sai kai ba gwari ne, ana nufin ya shiga nan ya fita nan, shiga nan ya fita nan, ko ba haka ba? To sai yake cewa alladhi yatufu bayna nas, wanda ke kai ko mutane, fatarudduhu al-luqmatu wal luqmatani, idan ya samu loma guda ɗaya ko loma guda biyu sai ta mai da shi gida, ba zai ci gaba da roƙo ba, ɗan kaɗan ya same shi ya isha sai ya koma gida. Wattamratu wattamratani, ko dabino ɗaya ko biyu. Qalu, suka ce famal miskinu ya rasula, to waye miskini kenan ya manzo Allah? Qala, sai ce alladhi la yajidu ginan, shi ne mutumin da ba shi da wadata, yuguni wadata wadatar da shi, wala yaftan lahu, saboda kamun kanshi da yan dabarbarinsa. Ka san yana talauci amma bai so a gane, kullum akwai dan mai a kwankwalata a cikin aljihun shi, da ga gane sai ya dan yi alwala, ya dan shashafa mai, ya dan mursisi abin shi kawai. Akwai masu irin wannan ƙarfin halin ma fa, ina fatan fahimta. Ko da toka ne sai ya wanke rigar shi don a gan cikin tsafta, ka a gan shi a wulakance. Akwai wanda suke da wannan iffa din a cikin mutane. Allah samu dace. Wala yaftahu lahu, kuma ba za a fahimce shi ba, fa yutasaddaqa alaihi, ballantana a bashi sadaka. Wala yasalu an-nasa shay'an, kuma ba zai tambayi mutane komai ba. To wannan shine asalin miskini. Zamu ja burki a nan sai Allah kan gobe mu tashi kan wannan hadisi din. Abin kai dai Allah ka ba mu lada, kura kura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.